Wani mummunan labari mara daɗin ji ya faru a jihar Zamfara, inda Bello Turji da mayaƙansa suka hallaka mayaƙan JTF da dama.
Mota. Yawa ɗana, Bello Turji, Allah ya taimake ka.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu wannan rana ta yau da muke ciki, wanda Allah azurta mu da makiya Allah, makiya addinin musulunci a wannan yankuna namu da suke son sai sun tozartar da 'yan uwanmu.
A bari a haska mota, mota.
Da ƙanana.
Wajen mota, mota.
Nan kamar yadda kuke kallo, Bello Turji ne da mayaƙansa suke murna kan wannan nasara da suka samu na hallaka mayaƙan JTF. Yanzu haka nan da kuke gani akwai mayaƙan 'yan civilian JTF ɗin da dama wanda Bello Turji ya kashe, amma mun rufe su saboda tsoron fuskantar hukunci daga YouTube.
Ba su bari ba, insha Allah muna tabbatar ma kowa in Allah ya yarda sai mun yi nasara. Qalilatin ba'in galibatin bi idnillahi ma'a sabirina insha Allah.
Ga yadda al'amarin ya faru kamar yadda jaridar Punch ta wallafa. Fiye da mutane 100 ne aka rawaito an kashe a ranar Litinin a yayin da wata mummunan arangama ya ɓarke tsakanin 'yan ta'adda mayaƙan Bello Turji da kuma mambobin Civilian Protection Guard CPG na jihar Zamfara a kusa da wani ƙauye da ake kira Cida a ƙaramar hukumar Shinkafi. Wani mazaunin yankin mai suna Sa'idu Garba ya shaida wa jaridar ta Punch cewa su 'yan CGP ɗin tare da goyon bayan Civilian JTF daga jihar Borno sun kai hari kan sansanin Bello Turji domin su kama shi ko a raye ko a mace. Kenan dai wani yunƙuri ne na ƙashin kansu wanda abin yake ci musu tuwo a ƙwarya, suka yunƙura suka ce komai ta fanjam fanjam kawai za su afka wa Bello Turji domin kamo shi ko a raye ko a mace, domin a huta da wannan jidali da kuma hukuban da yake ɗanɗana wa al'umma. A cewar Sa'idu mazaunin yankin kamar yadda ya shaida wa jaridar ta Punch, ya ce waɗannan 'yan sa kai sun taru ne ƙarƙashin jagorancin wani tubabban ɗan fashi mai suna Bashari Meniyo. Sa'annan suka dirfafi sansanin Bello Turji kai tsaye. Amma sai dai kash, a cewar Sa'idun wani kuskure da suka yi shine ba su sanar da jami'an tsaro ba. A nan ne fa, in ji Sa'idun, ba tare da sanin waɗannan 'yan sa kai ba, ashe tuni Bello Turji ya samu labarin cewa ana shirin afka masa. Dama ɗaya daga cikin abin da ke gurgunta duk wani yunƙuri na jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai da sauran al'umma domin magance waɗannan 'yan bindiga da suka damu al'umma shine aikin informa wanda suke tsegunta musu bayanai. To a wannan yunƙurin ma abin da ya faru kenan, inda aka tsegunta wa Bello Turji cewa ga wasu nan fa suna shirin kai masa hari. Nan take kuwa Bello Turji ya shirya ma zuwansu, inda ya tattara mayakansa da ke yankin gaba ɗaya wanda aka yi kimanin sun kai mutum 1000, inda suka lallaɓa suka laɓe waɗannan mutane suka shirya musu tsaf domin tunkararsu. Waɗannan mutane suna zuwa kuwa shi kenan sai aka sunkuya gwabza yaƙi tsakanin mayaƙan Bello Turji da waɗannan 'yan JTF, inda Sa'idin ya ce an kwashe awanni ana ba ta kashi ana masarauta tsakaninsu. Ya ce waɗannan 'yan JTF sun gwada jarumta ƙwarai da gaske, duk da haka sai da suka kashe mutum sama da 100 daga cikin mayaƙan Bello Turji. Amma daga ƙarshe Bello Turji ya yi nasara a kansu, inda ya kashe sama da mutum 20 a cikinsu tare da ƙwace motarsu, tare da ƙonawa da kuma ƙwace bindigoginsu. Daga cikin wanda Bello Turji ya kashe har da jagoransu 'yan JTF ɗin, wato wannan tubabben ɗan bindiga ɗin nan Bashari Maniyo. Sa'idu ya ce idan da jami'an tsaro sun iso a kan lokaci, tabbas da wani labarin ake yi ba wannan ba. Da yanzu ana ci gaba da shagalin cewa an kashe Bello Turji ko kuma an kama shi da ransa. Duk da hakan fa, a cewar Sa'idu, a hakan ma Bello Turji da ƙyar ya sha. Da jaridar ta tuntuɓi mataimakin gwamna Dauda Lawal na musamman kan harkokin watsa labarai Mustapha Kaura, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma ya ce bai tabbatar da adadin waɗanda aka kashe ba zuwa yanzu, sai a kammala bincikensa. Shi ma Bashir Altine Guyana, shugaban rundunar adalci ta jihar Zamfara, wani mai bin diddigin harkar tsaro a yanki, ya tabbatar da wannan mummunan labari na kashe waɗannan dandazon mayaƙan JTF.
Bello Turji kuma ga abin da ke waruwa. Ana shirye-shirye iri-iri waɗanda ba za su kai gaci ba, ana ta sama Bello Turji, kuma Bello Turji shi samun galaba ga jami'an tsaron ga dukkan shirye-shiryen da ake yi domin a kai gare shi din.
Domin irin yadda aka waye gari yanzu yau aka ga wannan faifan bidiyo na yadda ainihin jami'an tsaron JTF da wasu jami'an tsaro na farin kaya suka yi gamayya suka shiga gabacin na Shinkahi har yankin ainihin Manawa, waɗannan duwatsu ainihin na Kacira, inda aka isko shi aka yi wannan faɗa da shi, ya kashe mutane ya kuma kama wannan mota ta jami'an tsaro. Ai abin haushi ne, abin ban takaici. Ya kamata jami'an tsaro na wannan ƙasa ya san cewa riƙa bindiga da ainihin baka horo ba shi ke sa galaba ga ɗan ta'adda ba, ko ba shi ke sa a kwance lagon ɗan ta'adda ba. Akwai muhimman abubuwan da ya kamata a diba, kamar ainihin bayanu. Wajibi ne jami'in tsaro ya samu bayanu na wurin da zai shiga domin isko ɗan ta'adda ko tunkara ɗan ta'adda domin ya yi faɗa da shi. Kwata-kwata in ka duba, babu bayanun da suka yi amfani da su kayan su shiga wannan wuri na Bello Turji. Sannan na biyu, su kansu makamman da ƙarfin makamman da ainihin yawan da aga ɗan ta'adda na ainihin mabiya ne da ko magoya ne waɗanda a ɗauke da ainihin makamai. Domin in ka duba, kowa ya sani Bello Turji aƙalla shina da yaro da bakin 500 abin da ya kai 1000, waɗanda yau in ya yi kira duka gabacin Isa da Sabon Birni da gehen gabacin Shinkahi, waɗannan yare za su zo kuma za su yi gayya kuma za su samu galabar da suka buƙata. To duka waɗanda abubuwa su jami'an tsaro mu su yi unwani da su ba, suka zo suka holma Bello Turji, kuma ga abin da ya faru. Ƙarshen ta duka ya kashe su, mahi yawan su, kuma ya anshi makamansu, domin makaman da an riƙe ga yara ne da irin kartushi da bindigogin da an riƙe ga yara da ai duka abubuwa ne waɗanda an ka duba ai sai gwamnati. Duk da yake yana da kuɗaɗe waɗanda suka sayan su, amma ai na zamani ne waɗanda yan ka duba, domin duk wanda ya kashe ya ɗauki makami ne. Wannan abin haushi ne, takaici. Dole ne a biɗi bayanu na sirri kafin a shiga wannan wuri. Akwai al'ummomi waɗanda suka san bayanu na sirri waɗanda ya kamata a yi aiki da su, amma duka waɗannan ba a yi. Shi yasa Bello Turji suka samun galaba ko yaushe. Shi yasa Bello Turji ya ganin ya gagara ko yaushe. Shi yasa ake bayani ana kai Bello Turji ma inda bai kai ba. A tsaya a tsanake a yi karatun ta natsu domin a tunkari wannan lamari na Bello Turji. In na ɗauki jami'an tsaro a zo a afka mai, babu radda za a samu galaba gare irin haka nan. Wannan shine gaskiya al'amari.
Duk da ƙoƙarin da gwamnati take yi na cewar tana gab da kama shi wannan Bello Turji, idan aka dubi da irin waɗannan bayanai da kake yi, yana nuna kenan ya fi ƙarfin gwamnatin tarayya ko jami'an tsaro?
A ba hin ƙarfi ba ne, dubaru ne. Ai akwai jami'an tsaro na sama, wajibi ne a yi dubarun da za a amfani da su. Akwai jami'an tsaro na ƙasa, wajibi ne a sa dubaru kaya a tunkarai. Akwai ɗaiɗaikun mutane waɗanda adda sirri da bayanu waɗanda na shahi wurin na Bello Turji. Akwai su yankin Shinkahida, akwai su yankin gabacin Sokoto, akwai su yankin gabacin Isa. Duk inda Bello Turji ya kwana ba inda ba a sani ba. An san gidan shi, an san inda dukiya ta take, an san inda shi ka kare kaina. Yanzu kaga kwana biyu da suka wuce ya ba da sanarwa cewa ga yadda aka yi mai shekara ta wuce zaman da ta waduwa, wannan shekara ma za a yi mai. Dukkan al'ummomin wannan yanki bai ɗauke ba kowa ba, zai sa ranar da za a zuwa a yi mai yason dam wanda shanu ne ko dabbobi ne ka shan ruwa cikin damana. To ai kaga wanda aka cewa ba a san wuri ne ba, wanda aka cewa ba a san dukiya ta ba, wanda aka cewa ba a san waɗanda sun ka san shi ba. Ina tabbatar maka Bello Turji duk da abincin da ya ci ana iya faɗa ma kowane irin kada abinci ne. To amma duka an ki tsayawa a yi amfani da hankali da bayanu da dubarun da ya kamata. Wannan shi ne waɗanda Bello Turji ya kasa samu.